Haƙuri ya ƙare, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Shi ne abin da al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya suke bayyanawa a kafofin yaɗa labarai biyo bayan yadda ake ta kai ruwa rana tsakaninsu da ma'aikata ambasad, wanda ake ta musu alƙawalai daban-daban, amma har zuwa yau ko da ɗaya daga cikin alƙawalan da ake musu ya kasa cika, har ma sun gaji, haƙuri ya ƙare. Wato juriyar da suka yi na tsawon lokaci akan yadda ake samun matsaltsalu akan abin da ya shafi takardu na tafiya gida, musamman ma na yin takardu na laissez-passer da wasu takardu makamantan haka. Wasu daga cikin jagorori na al'umma wanda ba su da alaƙa da ma'aikata ta ambasad ta ƙasar Libya sun bayyana irin abubuwan da suke ji da kuma irin takaicin da suke ji akan yadda ake wulaƙanta al'ummarsu da kuma irin yadda ake ta yi musu cin karan, wato cin kashin shanu a wannan lokaci. Ku saurari kaɗan daga cikin jawabin wasu daga ciki wanda suka halarci wani muhimmin taro ko kuma wani zanga-zanga da suka kai a bakin ma'aikata ta ambasad a ranar yau, wanda kuma sun samu ganawa da ma'aikata na ambasad ɗin. Sun kuma gaya musu kokensu, kuma ana kyautata zaton za a samu sauƙi nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan.
Su zo su kula da wannan matsala da ake ciki. To me yasa da ba ku tsaya ku tattauna akan wannan haraka a san mahita? Eh? Ba muna zakuwa mu zo don mu taru ne ba. Mu ciwon ɗan Nijar ya kama wanga wuri. A ɗan Nijar duk wanda ya shiga wata matsala, muna son mu ga in dai matsalar nan wadda ta shahi ƙasa ta, an kai mai gudunmawa. Ƴan uwan gana mu da a cikin matsala bisa kai da hanyoyin da aka ca an kama bisa an ɗauke su, an zo an tai an kai su gidajen bashi, suna ta ana son 5,000, 6,000. Anya wani gudunmawa an taɓa kawo musu shi na hukumar mu ko na wani an kawo ko ba a kawo ba? To abin da muke so mu ya kama wannan wurin shine magana a ba ƴan uwan mu takardu su bi hanya su kai lamu lahiya, shine muke so. A duk wanda an ka kawo jagora nan ƙasar Libya, in ba zai kula da ɗan Nijar, in dai ba zai kula da ɗan Nijar ba, to za mu zakuwa mu game mu kai kukan mu ma a tadda mu kai shi sai inda aka saba. Duk wanda an ka kawo, in dai ba zai kai shi ne muke so. Ku tsaya ku yi magana, ku ji ciwon ɗan uwanku, ku ji ciwon kanun. Ba za ku zo kuna taro wuri guda ku rarrabu. Mu muna magana akan gaskiya, ba wai muna magana akan wani. Wallahi duk wanda aka kawo, in dai bai san matsalar ɗan Nijar ba, kowane ne, ku hito ku faɗi kukan inda aka karɓa kukan ku. Kowane ne. Ka zo ka zanna cikin salo babu kula ɗan ƙasa, wannan babu shi. Zancen ƙasa na labu sannu kowa ya sani. Kun ji ana ta labu sannu ko? Mutum in ba ɗan labu sannu ne bai shi ba ta bulala.
Doka ne, wallahi doka za mu. Duka abin da muna ma Allah jama'a, kun ga wannan taron, a cikin su za mu zaɓi mazaje wanda za su kai su ga su kai mana saƙon mu kuma su maido mana amana. Dan Allah jama'a ku shiru, duka hadaf ɗin mu guda ne, babu ɗan Nijar da baya jin ciwon ɗan Nijar. Amma yanzu abin da muke so, ga list wajen Hamza, dan Allah kowa ya rubuta sunan shi. Daga nan har sallar isha'i sai mun shurare mutum za mu watsi. Amana jama'a ku shiru, har sallar isha'i sai mun shurare mutum. Mu je mu yi la'asar mu dawo, mu yi magariba mu dawo, har isha'i sai mun shurare kowa. Kuma a cikin ku wallahi za mu ware, ban ma cewa wani ɗan ƙungiya kaza ne, wani namiji kaza ne. Muna ɗaukan mutum da halcin shi da mazakutan shi da abin da zai wa. Da gobe mu tai Lahadi, mu tai Litinin, mu tai, muna so mu san mu yi kuskuren mu. A nan yanzu mu namu kuskure muke so mu gyara, sai mu ɗauki magana da ƴan uwa suka yi. Alhaji Laminu ya ni na Alhaji Zabairu, al'umma sun yi, me ya kamata mu yi? Mu tace zancen mu, sai mu yi amfani da hankalin mu jama'a. Mu tace zancen mu, mu yi amfani da hankalin mu. Idan shi yasa jama'a, gaugawan yanzu mu tahi, gobe mu tahi, duka ba shi ba ne. Kuma ba wai in dai taro ne za mu yi haka mu duka mu tahi. Wani zuciyar shi dan a biya mai buƙata lokacin sai ya yi ɓannar da zuciyar shi za ta ɓata tafiya. Saboda zuciya da kuka ganta ana maida ta gehe ana yi. Mu zamana mutane ne dukan mu kamar 'yan ƙwallo. Yau 'yan ƙwallo da kuke gani in suka taru mutum 11 suke buga balo. Kowa so yake ya ga ya ba da balo an sa bi ko kuma shi ya sa bi. To mu zamana kamar haka kenan, mu zamana mu haɗa kanmu. Duk kowa ya yi amfani da shawarar da ya ba da, da ita aka ci aka ci galaba.
Jama'a, salamu alaikum. Ga Allah, duk wanda zai jawabi, duk wanda ya fito zai magana, kan mutum guda ya gilme shi, don Allah ya bari har ya kare magana ma, in kan kowa ya gilme sai ya kare. Kowa ne a bashi hanyar da in zai magana shi, don Allah a bar shi, ba a san abin da zuci. Amma ka ga mutum zai magana, ba hurumin ka za ka gilme shi. In kun kai haka ne, wallahi za ku gane kan taron ku, za ku samu muhimmanci cikin
Domin mu samu mafita ne muka zo wajen shi, ba domin mu zaka mu yi waɗansu abubuwa da daga baya mu koma mu ce taron bai gyara mana komai ba. Kenan matsaloli waɗanda suke nan da faruwa, ina ne matsalar take? Mu da kanmu ya kamata a ce in akwai matsala, mu ne kuma matsalar take damuwa. Mu san inda matsalar take, sai mu tura sako zuwa ga shugabanninmu domin mu faɗa musu matsalar su magance mana ita. Amma sai ya zamanto ko da wani lokaci in muka tashi tura sako, sai ya zamanto birce ne muke tura shi. Ga inda matsala take, kuma ga inda muke kira daban, inda ya zamanto ba za a iya ganin matsalar ma ballantana a magance ta. Yanzu da wanga lokaci da muke cikin shi, harkar mota, kowa ɗan Nijar yana ƙoƙarin a buɗe harkar mota, saboda ana tunanin mi tana da sauƙi, tana da sauƙi. To menene ya hana wannan takarda wadda ake ba al'umma 'yan ƙasa 'yan Nijar laissez-passer ta zama ta wani babban aiki? To shine abin babban tambaya a gare mu. Kenan yadda al'umma suke kokawa akan wannan hanya, ya kamata mu a samu akan mutane sauƙin. Kuma matsaloli waɗanda muke jin al'ummar mu suna koka a kansu, kamar harkar ɓangaren harkar jirgi da sauransu. Wai muna tambaya, menene yasa shugabanninmu gaba ɗaya sai suka yi shiru? Talaka suna ka kokensu akan ɓangaren jirgi, amma kuma me yasa suka kame bakin nasu sun kai shiru? Ko yadda take yi wa akwai waɗanda suka ɗauki wani maƙudan kuɗi suka ba su, saboda in ce ana cuta. Ya kamata in ka ce ana cutar nan, wai ta ina ne ake cutar nan? Ya kamata kuma a samu inda cutar nan take. Amma sai zamanto mutane sun kawo kokensu, yadda take yi wa koken nasu da suka kawo wajen ɓangaren jirgi, abin ba gaskiya ba ne, shine yasa ba a waiwaye su ba. Inda gaskiya su shugabannin namu suna sauraron mu, da duk wata matsala inda talaka ya kawo ta, ya kamata a ce ko da ba gaskiya ba ne ba, a zo a ce ga inda gaskiya take. To sai ya zamanto mi duk yawancin al'ummar mu idan sun ka tura sako, babu wanda zai hitowa guda cikin shugabannin. Muna da shugabanni nan na akwai, nake ganin wakili guda nan, Allah ta kai wannan ba mu amsa kai, saboda mu samu wai waɗanda matsaloli da suke nan da faruwa a kanmu, menene yasa suna jin mutane na kuwa, matasa sun yi kuwa akan social media, amma babu wanda kula da su. Wai ko
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana musulmi na faɗin duniya. Wato zai yi wani tsokaci ne zuwa ga mutanen ambassade ta Nijar a Tripoli, wanda suke wakiltar 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Daga cikinsu mutanen safara akwai mutanen kirki, mun san su, wanda mun zamna da su, mun ga irin abubuwan da suke yi a zahirance. Na farko, akwai matsalolin da suke tasowa waɗanda kwanan baya na yi bidiyo dangane da mutane masu tahiya gida wanda aka hana musu laissez-passer yau shekara guda har da wani abu. Tun wancan tsohon ambassadeur yana nan aka hana yin laissez-passer. Sai a shigo ana taima mutane ƙarya, kun san ba ƙasa guda ce ba, ayi kaza, ayi kaza, ana shigan ma 'yan Nijar magana irin wadda hankali ma bai ɗaukata. Mun sani laissez-passer ana yin ta ta jirgi jine 40, ta mota ana yin ta jine 20. Idan kuna ganin a'a, tunda takardun duka rubutun guda ne ake yi, bambamci wagga ta jirgi, bambamci wagga ta mota. In kuna ganin tunda wagga jine 20 ake yin ta, ku maida ta jine 40 kamar wacce ne. Yau duk mutanenmu da ake kamawa, akwai wasu yaranmu ma da aka kama, wallahi har yanzu yau suna cikin wata kusan na uku na abun nan suna kame, kuma 4,000 4,000 ake biya. Yanzu haka an kai kuɗin su ma ba a sako su ba. Saboda mi? Wai sai ku ce duk ɗan commission da kuka ga ya aza mutum zuwa gida za ku kama shi. Ai to kuma wannan kuma laifi naku ne. Da kuna yin laissez-passer, akwai ɗan commission da zai aza wani mutum? Yau 'yan Libi da anna shekara guda ba a yi musu laissez-passer su ta gida. Ai akwai mutane da dama wanda suna tahiya gida.
Yau ɗan Nijar yana da darajar da ba wani mai daraja baƙo a cikin ƙasar Libya kamar ɗan Nijar. Amma a haka ake ware 'yan Nijar a kama su, a bar gwarawa su wuce su tai zuwa gida. 'Yan Sudan suna taya gida. 'Yan Najeriya suna taya gida ta mota. 'Yan Ghana suna taya gida ta mota. 'Yan Burkina suna taya gida ta mota. 'Yan Mali na taya. Sai a ce sai 'yan Nijar. Kai, wallahi akwai dala ƙasan ƙadago. Ku sani wa 'yan Nijar ƙin nan fa dan su kuke a cikin ƙasar Libya. Wallahi kiran da muke muku, ku ji tsoron Allah. Duk wani abu da aka jiya ma na ga wani taro da su Zakariya suka yi su Juma'a, batun irin ƙalubalen da ake samu tsakanin 'yan kamisho da sauransu. Duka wannan laihi bisa ambassade ƙin Nijar na take. Duk wani ɗan kamisho ambassade ta san shi. Duk wanda an ka sani azzalumi ne, a kama shi, a tsaida shi da wannan harkar kamisho. Kuma ambassade ta iya ta roshe duk waɗanga sharikoki waɗanda aka gani suna cutar mutane, tun daga na jirgi, tun daga na mota. Duk wanda an ka san yana cutar mutane, a tsaida su mana. Ambassade ta iya ta tsaida su, tun da risala ne za ta turawa, message za ta turawa bisa ga ministre de l'Intérieur na cikin ƙasar ga. Mu ba mu raida da sharika kaza ba, mu ba mu raida da abu ga kaza ba. In ƙirƙira za a ƙirƙira sharika wadda za ta taimaka ma 'yan Nijar. Yau shi yasa kwanan baya ni ce mutanen Haut Conseil da kansu ba su san aikinsu ba, kuma ba sa aiki akan talakawa. Na farko, Haut Conseil suna da attachement des ministères des Affaires étrangères direct, kuma su kuma ambassade ta Niger tana da attachement de police nationale ta Libye. Abin da yasa yawanci mutanen Haut Conseil waɗansu ba su san menene ake ce ma Haut Conseil ba. Haut Conseil kamar zama Assemblée nationale ne bisa ga ƙasa. Misali, yanzu idan Niger gwamnati na son shi wani abu, sai ya tambayi assemblée a samu dokar da yake so ya sa ma hannu, sai a samu ai appliquer bisa gare ta, sai a yi adopter, sai in sun zaɓa sai a yi adopter bisa gare ta. To yawanci mutanen Haut Conseil, kun san minahikai, kun san azzalumai waɗanda suke laɓewa da ambassade suna cutar mutane. Akwai mutanen da suke so su zo su ga ambassadeur da aka kawo, ba a ba su izini su zo su ganai, amma wasu suna zuwa suna ganin shi direct. Ambassadeur da ya zaka bai hito ba ya yi ma 'yan Nijar jawabi da kan cewa ga irin abin da ya kamata ya tsaida wani zalunci. Yau mutane ne suka zaka 'yan dako, 'yan zuwa, 'yan dako na da suka zaka cikin Libi dako. Yau su ne suka laɓe suna sa cravate suna zuwa suna cutar 'yan Nijar. A cuci ɗan Nijar bisa ga harakar jirgi, a cuci ɗan Nijar bisa ga kowane fanni, a cuce shi bisa kamisho, a cuce shi ko wata fanni, in takarda ake so a cuce shi. To wannan saƙo ne muke izawa, muke kira har ga gwamnatin ƙasar mu ta Nijar, gwamnati wadda ta zaka ceton ƙasar Nijar. Wannan mutane wanda an ka san da ba su aiki dan 'yan Nijar, a hidda su domin suna ɓata ma Nijar suna. Yau bai kamata a ce babu laissez-passer ta mota yau shekara guda da wani abu. Ko mutanen mu in an ka tai bisa hanya tambayar su aka, ina takardun ku na towa, ina laissez-passer, sai su ce babu laissez-passer, sai a kama su a zo a liƙe, a tambayi kuɗin fansa. Shinta da ɗan kamishon da ya hauda su bisa mota da ambassade, wane ne adda laihi? Wallahi laihi shi na ga ambassade. Mu gaya maka mu gaskiya. Sannan kuma ku mutanen Haut Conseil wanda kun ka san da lala ne, ku kai sunan shi. Idan ambassadeur bai ɗauki mataki ba, to ku san da ambassadeur shi kan shi kamar wannan mutane shike. Ina kira gare mu, wallahi mu ji tsoron Allah mu duka. Yau kun ga wanga ambassadeur da ya zaka bai san situation ƙin ambassade ta Nijar ba. Ku ne ya kamata ku ba shi bayanai, ga na ƙwarai ga lala, wanda an lala a hidda shi. Shi wannan idan kuka bar shi ambassadeur ƙin da aka kawo, ba ku faɗa mai abubuwa na gaskiya ba, wallahi kun cuce shi. Tunda zai zamna tare da minahikai bai sani ba, zai zamna tare da azzalumai bai sani ba. Kenan ku mutanen Haut Conseil, ku za ku faɗa mai domin ya samu ya san azzalumai, ya san mutanen ƙwarai. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya ɗauka darajar Nijar da 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.